Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu Bello Turji ya yi nasarar kama motar sojojin Najeriya a cikin daji, wanda a yanzu haka ya tare su ne ya ƙwace motar, wanda a yanzu haka motar ba ta jin bullet, kamar yadda a yanzu haka bayan ƙwace motar da ya yi, ya turo musu wani zazzafan gargaɗi, inda ya bayyana cewa yana nan zuwa, kamar yadda za mu saka muku bidiyon yadda ya ƙwace motar. Kamar yadda a yanzu haka ya bayyana wa yaransa su kwashe fetur ɗin ciki su banka wa motar wuta. Za mu kawo maka dai cikakken bidiyon ka kalla a cikin wannan bidiyon. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu wani labari mara daɗi ya karaɗe social media da kuma wani bidiyon Bello Turji wanda ya ƙwace motar sojojin Najeriya wanda ba ta jin bullet ya karaɗe social media. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa Allah wadaran sojojin Najeriya, domin babu abin da suke aikatawa, 'yan ta'adda su fi ƙarfinsu, maimakon 'yan ta'adda su gudu sai dai su sojojin su gudu. Wanda a yanzu haka bidiyon ya yi matuƙar jawo cece-kuce, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakken bidiyon dai ka kalla ka ga yadda abin ya kasance. Amma muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
A ebi hetur, a ebi hetur, a ebi hetur, a ebi hetur, ku ebo hetur. Ku ebo muna hetur, kai Buba. Ke kuma na ku ebo muna kaya, ke kuma na ku ebo muna kaya, ku koma nan ne ku yi tsaye. Wal jihad, kunkuru da uba ne, ƙarya ta ta ƙare. Mun ƙona shi, mun ƙona shi. Allahu akbar. Wal jihad, bi'iznillahi ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Bi'iznillahi. Allahu akbar.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na ji ka ji yadda Bello Turji ya bayyana cewa ga su nan zuwa izuwa ga sojojin Najeriya, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin, haka zalika suna bayyana ra'ayinsu a kan hukuncin da ya kamata sojojin Najeriya su yi wa 'yan ta'addan, sai dai kuma akwai tsoro a zukatansu. Maimakon a ce, mai sauraro, 'yan ta'addan ne za su ji tsoron 'yan sojojin, sai dai su sojojin Najeriya su ji tsoron 'yan ta'addan, kaga hakan bai dace ba. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa wannan ba laifin kowa ba ne ba illa laifin shugaban ƙasarmu, wato Bola Ahmed Tinubu. Ba a ba su horo yadda ya kamata, haka zalika ba su da kayan aiki wanda ya kamata a ce sun yaƙi su 'yan ta'addan. A yanzu haka, mai sauraro, ga wani cikakken rahoto ka saurara ka ji daga bakin wani ɗan ta'adda wanda ya turo wani zazzafan saƙo, kowa ya tsaya ya saurara. Ga cikakken rahoton dai ka ƙara saurara ka ji yadda lamarin ya kasance.
Ta'ala wa barakatuhu, al'ummar musulmi, da fatan kun tashi lafiya, kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ne Muhammadu Kabiru Maniya, ina yi muku barka da safiya. Ya Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan safiya lafiya, Allah Ubangiji ya sa mu yini lafiya. Kuma ina wa al'ummar musulmi fatan alheri a duk inda suke.
Ya Allah Ubangiji ka sa mu wuni lafiya, alheran da a cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Allah ka rufa mana asiri, ka taimake mu akan ayyukanmu na alheri. Amma ba'ad, ina son in isar da wani takaitaccen bayani ga al'ummar musulmi da a cikin faɗin duniya dangance da wannan banza da ya rasa abin da zai faɗa ma a cikin faɗin duniya, yana ta kame-kame da sauransu. Wai shi wannan bayanai da yake ta saki na akan wasu 'yan uwa da sauran al'ummar musulmi duka, yana wani da saboda hassada da ƙiyayya har ya rasa abin da zai faɗa ma yana ta kame-kame, wannan kaza, wannan kaza. Shin shi wanda yake tambayar shi wannan bayanan sirri da waɗansu ƙaryayyaki da yake ta isarwa, shin to shi wani amfani ne za a yi mashi? Wannan magunguna da yake wani amfani ne suke yi mashi? In akwai wani takaitaccen bayani da yake so ya isar, shi wanda yake son ya bashi wannan bayani, to bai zuwa ya kawo shi inda muke, zo ya kawo shi inda muke mana. Ko kuma waɗanda yake ta ambata wane kaza, wane kaza, cikin su inda ya san inda suke, je ya kama wani kawo ma gwamnati ita da ke son ya sanar ma cewa ai 'yan ta'adda ne mu, menene menene da sauransu. To bai jiya ya kama mu ya kai ma gwamnati mu, inda yana ganin kamar shi, kamar gwamnati ta ba ta iya aiwatar da wasu abubuwa waɗanda yake so ya aiwatar, ko shi ya je ya aiwatar da abun da yake so ya aiwatar. Amma yana ta ɗumamuwa barkatai, abu dai sai a hankali gashi nan. Mu abun da muke so da kai, ka cire hassada, ka cire adawa. Mu ba za ka iya ja da mu ba, saboda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya hihita mu, ya muna bambanci ma da kai, lamarinmu ba ɗaya da kai ba. Don saboda haka, yanda ka san ba uwanmu guda da kai ba, ubanmu guda da kai ba, to a haka ba da za mu zama ɗaya da kai da ikon Allah. Mu ba za ka iya da mu wallahi. Idan ka ja da mu, komi ta daɗe taka za ta yi ƙasa, insha Allah. Ƙarshen alewa ƙasa, kuma komi nisan jifa ƙasa za ta faɗo, insha Allah. Don saboda haka wannan kana wahalar da bakinka ne a kawai a banza. Ka yi haƙuri ma, ba abun da ɗuminka zai amfana maka, ka yi haƙuri. Kai kana ta faɗin menene menene, 'yan ta'adda ne mu, muna da makamai kaza kaza. Wannan bindiga da kake riƙe, uwarka ce kake riƙe ko ƙanuwar tsohuwarka ce? Eh, kai baka ma jin kunya ka hito da bindiga a gabanka kana shaida wa duniya wai akwai waɗansu 'yan ta'adda kaza kaza. Kai wannan ma ai abun kunya ne ba gare ka wallahi. Abun kunya ne gare ka. Saboda haka kai sannan ka aje naka, ka aje naka, ka hannunta ma hukuma su, sannan sai ka isar ma da hukuma saƙon cewa akwai waɗansu kaza kaza da sauransu wanda ba su ba da nasu ba, sannan za a yi amfani da maganarka. Amma yanzu wannan karatun bayan littafi ne kana yi. Eh, wannan magana taka ba ta da tasiri, ba ta da tasiri. Kai ka zo kana riƙe rungume da bindiga, ainihi ma bindigan nan ta jami'an tsaro ne waɗanda ka kashe ka ɗauko, ita ce kake riƙe, kuma kana hitowa kana nuna ma duniya cewa wai akwai 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Makamin nan da kake riƙe na jami'an tsaro ne fa, ka sani.
Enjoy live games with our first-class video solution. SportyBet. Play with champions.
Nasu ne da ka kashe su ka ɗauko kuma kana riƙe kana shaida ma duniya wai akwai wasu 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika a faɗin duniya ma? Kai da ka je ka tare mota hanyar Sabon Birni a mata ciki da cikan nansu da 'yan jarirai da sauransu duka, kun ka babbaka ma motar nan wuta suna ciki har suka mutu, mata ma ba maza ba. A cikin yaƙi ma na faɗin duniya a baki ɗaya, tun ma mutanen dori ma masu yaƙi da fa'ida waɗanda suka san inda yaƙi ya fuskanta, akwai wanda ka ji wanda ya je wurin yaƙi ya kashe mace? Eh, amma kai me abba kai ba a duniya? Ka kashe mata, ka ci mata cikin masallaci, Kai ba abin da baka yi ba a faɗin duniya. Kuma yanzu saboda baka san kunya ba, wai haka fito kana wani magunguna kana cewa wai akwai wasu 'yan ta'adda miye miye 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Kai ka ambata ma kanka cewa kai a shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya maso yamma. Kai ka faɗi haka. To ashe akwai wasu 'yan ta'adda bancin kai? Kai fa ne oga, ba wani sai kai arewacin Najeriya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da wannan saƙon da ɗan ta'addan ya aiko. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa dai suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, wasu da yawa suna maganganu a kan yadda lamarin yake kasancewa a halin yadda sojojin Najeriya suke kasancewa a hannun 'yan ta'adda, domin kuwa a yanzu haka sun yi matuƙar raina 'yan ta'addan, ko kuma mu ce 'yan ta'addan sun yi matuƙar raina sojojin Najeriya sakamakon abubuwan da yake faruwa. A yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan bidiyon da suka gani da Bello Turji ya fito yana gargaɗi, da kuma yadda yake nuna motar da ya ƙwata a hannun sojojin Najeriya ɗin. Wanda a yanzu haka mai sauraro, mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan lamarin. Haka zalika kuma wasu da yawa suna magana akan cewa ya kamata Najeriya ta ƙara samun ci gaba a dangane da lamarin fannin tsaro, da kuma yadda a yanzu haka kasancewa sojoji a ƙasar Nijar sun fi ƙarfin 'yan ta'adda, domin kuwa 'yan ta'addan ne suke jin tsoron sojojin ƙasar Nijar ɗin. Amma mu a nan Najeriya sai dai sojojin su ji tsoron 'yan ta'addan. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin mutane da yawa suna fitowa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.